إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muka yi alkawari, insha Allahu ta'ala, da taimakon Allah da ƙarfinsa da iyawarsa, za mu sauke wannan alkawari da muka yi muku. A daidai wannan lokaci za mu gabatar da wannan karatu mai mahimmancin gaske don ya haska wa al'umma menene hukuncin addinin musulunci game da abin da ake kira da suna al-muzaharat da larabci kenan, da Hausa muke cewa zanga-zanga ko kuma wato bore ga gwamnati da makamancin wannan. A ‘yan uwa musulmi, ina so masu kallo na da saurare na yau sa'ara mun kunnuwansu kuma su yi haƙuri wajen bi na daki-daki yanda zan biyo abubuwan a tsare, insha Allahu ta'ala, har mu samu kammala wannan karatu cikin nasara da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi nasarar isar da saƙon da muke ƙoƙarin isarwa. A gaba ta farko, ‘yan uwa musulmi, shine ina so mu tashi kan wannan gabar da muka tsaya a kanta. Idan ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata wanda muka yi wa taken Najeriya ko 'yan Najeriya ina mafita. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a kan gabar yaushe ne demokaradiyya ko aiki da demokaradiyya yake zama kafirci babba mai fitarwa daga addinin musulunci. Ina fata muna fahimta. Yaushe ne kuma democracy yake zama kufran asghar, ƙaramin kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci? Abin da ake nufi shine lokacin da wata gwamnati a ko'ina take a duniya ta ɗauki wani tsari tana aiki da shi ba na Allah ba, ba na addinin musulunci ba, ta yi wa kanta constitution, kama ita wannan demokaradiyya da muke rayuwa a kanta a nan Najeriya, wato democracy shine an yahkuma sha'bu nafsahu bi nafsihi, shine mutanen gari su ne za su tsaya su zaɓar wa kansu dokoki da ƙa'idojin da za su rayu a kansu. Mutanen gari su suke da alhakin Mutanen gari su suke da alhakin wato kafa wa kansu dokokin da za su rayu a kansu. Ba Allah ba, ba addinin musulunci ba, ba manzan Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar demokaradiyya. Ma'anar demokaradiyya shine mu mutanen gari mu za mu zaɓa wa kanmu menene ya halatta, menene ya haramta. Idan muka taru muka ce giya ba haramun ba ne, to za a rubuta mana a constitution wanda ya sha giya bai yi laifi ba. Saboda constitution ɗinmu wanda mu mutanen gari muka taru muka zaɓa, mun tsaya mun samu matsaya kan cewa giya ba haramun ba ne, to shikenan zai zama ƙa'ida ce, constitution ne, doka ce, sai a rubuta cewa wato giya ba haramun ba ne. Idan 'yan Najeriya suka taru suka ce a rubuta musu a constitution cewa giya, zina, sata Duk a rubuta musu ba haramun ba ne. Idan aka rubuta a wannan constitution, to za su ci gaba da rayuwa akan wannan doka da suka haɗa a kanta kuma aka rubuta musu. Ina fata muna fahimta. Za su ci gaba da gudana akan ita wannan doka da suka zaɓa wa kansu, wannan abu da suka halatta wa kansu ko suka haramta wa kansu. To wannan shine ma'anar demokaradiyya. Idan wannan shine ma'anar demokaradiyya, constitution na Najeriya da ake aiki da shi ba littafin Allah ba ne, ba sunnar Manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To yaushe shugabannin demokaradiyya, yaushe ne za su zama arna, zindiƙai, kafirai, sun fita daga musulunci? Yaushe ne kuma za a ce kafircin su kufurun asghar, kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci? Saboda aiki da constitution aiki ne da wasu dokoki da wasu ƙa'idoji waɗanda ba na Allah ba, ba na addinin musulunci ba. To yaushe ne suke zama babban kafirci? Wannan shine gabar da nake so mu tashi a kanta. Mun faɗa a karatunmu da ya gabata. Mun faɗa a karatunmu da ya gabata shine, mun faɗa a karatunmu da ya gabata cewa shugaban da yake aiki da constitution ko gwamnatin da take aiki da constitution ba a kafirta ta a fitar da ita daga musulunci sai idan sun ce wannan constitution ɗin nasu shine abin da Allah ya saukar. Idan ba sun ce constitution Allah ne ya saukar da shi ba, ko sun ce hukuncin Allah ne, to ya zama kafircinsu zai zama kufurun asgar ne, ba su fita daga addinin musulunci ba. Jama'a, Allah ya sa ku fahimci karatun. Allah ya sa ku fahimci abin da muke ƙoƙarin tabbatarwa. Amma bari mu biyo maganganun malamai saboda abin ya fito fili. Ina so in bambance mana gabar saɓani tsakaninmu da Boko Haram. Ina so ku gane a ina ne aka samu saɓani tsakanin Ahlus Sunna da Boko Haram. Menene Boko Haram, menene kuma aƙidar Ahlus Sunna akan wannan gabar? Idan muka gama da wannan demokaradiyya din, to sai mu tafi kan abubuwan da za a gina su akan demokaradiyya. Tunda mutane suna cewa ai zanga-zanga, ai constitution ɗin Najeriya shi ya ba da dama a yi zanga-zanga. Ina ba da muna fahimta. Suna cewa ai constitution ɗin Najeriya shi ne ya ba da dama a yi zanga-zanga. Da haka tunda dai constitution ɗin Najeriya ya ba da dama a yi zanga-zanga, to shikenan ba wanda ya isa ya hana mu. Constitution ɗin Najeriya ya ba mu dama mu yi zanga-zanga, to ba wanda ya isa ya hana mu. Za mu yi zanga-zanga ko da an ja mana aya an ja hadisi, saboda constitution ɗin Najeriya ya ba mu dama mu yi haka. Ina ba ta muna fahimta yan musulmi. Muna ƙoƙarin shigo da Malam Habibu. Muna ƙoƙarin shigo da Malam Habibu Harun Abu Aman daga Saudiya. Ya ce wannan karatu ba za a yi ba shi ba.
Hafizakumullah ya Sheikhna.
Shi ma ina ta ƙoƙarin shigo da shi, amma da alamu an kusa a yi nasara insha Allah. Idan mun tafi akan cewa demokuraɗiyya shine mutane su za su tsaga wa kansu dokokin da za su rayu a kai, ba Allah ba, ba addinin musulunci ba, to lallai demokuraɗiyya kafirci ne. To amma yaushe ne take zama kafirci mai fitarwa daga musulunci? Yaushe ne kuma take zama kufurun asghar, kafirci ƙarami wanda baya fitarwa daga musulunci? Ina ba da muna fahimta yan musulmi. To wannan shine abin da muke ƙoƙari mu haska wa al'umma dan a gane. Ga maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 3 a shafi na 267 zuwa na 268. Ga maganar.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan magana ce ta Ibn Taymiyyah shahararriya wacce ko ina da ina ta shiga, ɗalibai da malamai sun san ita wannan magana ta Ibn Taymiyyah. A wannan shafi na 267 zuwa 268. Ibn Taymiyyah ya ce wal insanu, kaga shi mutum, mata halala al-haram al-mujma'a alaihi, duk lokacin da mutum ya halatta wani abu wanda Allah ya haramta, wani abu sananne cewa haramun ne a addini, haramcin wannan abu ma'lumun min addini bil darura, abu ne sananne cikin addini cewa wannan abu haramun ne, amma sai wani ya zo ya halatta shi, aw harrama halala, ko kuma wani ya zo ya haramta wani abu da an riga an san cewa halal ne, abu ne wanda kowa ya san halal ne cikin addinin musulunci, kawai wani sai wayi gari ya zo ya ce haramun ne, alhalal almujma alaihi, ya zo ya haramta wa mutane abin da kowa ya san cewa halal ne. Ya ce au baddala shar'al mujma alaihi, ya ce ko kuma ya zo ya sauya wa Allah shari'a, ya kawo wani hukunci wanda ba na Allah ba, kuma ya yi wa Allah ƙarya, ya ce wannan shine hukuncin Allah, ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, ya yi wa addinin musulunci ƙarya, ya jingina wannan hukunci zuwa ga addinin musulunci. Ibn Taymiyyah ya ce kana kafiran murtaddan bittifaqil fuqaha. To inda yayi haka to zai zama arne ne kafiri, yayi ridda daga addinin musulunci bittifaqil fuqaha, da ijma'i na malaman musulunci. Yace wa fi hadha nazala qawluhu ala ahadil qawlayn, ya ce akan wannan Allah subhanahu wataala ya saukar da wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Allah ta'ala ya ce duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba to waɗannan kafirai ne. Sai Ibn Taymiyyah ya ce ai almustahil lil hukmi bi ghairi ma anzalallah, su ne waɗanda suka halatta yin hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar. To jama'a, akan wannan gaba, yaushe ne ake cewa mutum ya halatta abin da Allah ya haramta? Idan ya aikata, ko in ya rubuta, ko in ya maida abun doka? A'a, duk ba haka ba ne. Dan mutum ya aikata abin da Allah ya haramta, ba za mu ce ya halatta ba. Aikata abin da Allah ya haramta daban, halatta abin da Allah ya haramta daban. Dan mutum ya rubuta da hannunsa, ya rubuta wani abu wanda Allah ya haramta, ya ce zai aikata, ya rubuta zai sha giya gobe ƙarfe 2 na safe, zai yi kaza, shi ma wannan ba a kiransa wato ya halatta abin da Allah ya haramta. Ina ba da muna fahimta yawan musulmi, shi ma wannan ba a cewa ya halatta abin da Allah ya haramta. Halatta abin da Allah ya haramta, wannan wani abu ne wanda ya shafi aƙida, abu ne a zuci. I'tiqadu hillahu. Idan muka ce al-mustahil, al-mustahillu, idan muka ce wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, to Allah da iko yake. Muna ta ƙoƙarin shigo da Malam Habibu, amma gashi na ga ya dan makale, ga dai sikirin din wayar tamu ya dan nuna mana cewa ya kusa bayyana. To ban sani ba ko wanda suka kware a harkar za su taimaka mana da shawarwari ko ta comment ne su gaya mana ya za a yi mu shigo da shi. Wato idan aka ce mutum ya halatta abin da Allah ya haramta, ana nufin ya ƙudirce a zuciyarsa cewa wannan abu da Allah ya haramta halal ne. Amma dan mutum ya aikata ko ya rubuta ko ya sa hannu, ina fata muna fahimta, ko ya yi doka, ko ya umarci wani ya aikata, duk wannan baya nufin wato ya halatta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta ta. Ibn Taymiyyah da ya gaba sai ya ce, wasalif ash-shar'u al-mubaddal wa huwa al-kadhibu 'ala Allah wa 'ala rasulihi wa 'ala an-nas bi shahadati az-zur wa nahwiha. Ibn Taymiyyah ya ce abin da ake kira baddala shar'a shine yayi wa Allah ƙarya. Yi wa Allah ƙarya shine baddala shar'a. Idan suka ɗauko constitution, jama'a da Allah ku tsaya ku fahimci wannan karatu mai tsada mai mahimmanci. Idan shugabannin Najeriya suka ɗauko constitution suka ce wannan constitution ɗin daga Allah yake, Allah ne ya saukar da shi daga sama, yana daga cikin addinin musulunci, Allah ne ya aiko da wannan constitution ɗin namu na Najeriya. Idan suka faɗi wannan magana, to ya zama at-tabdil, wannan kafirci ne, sun kafirta, sun fita daga musulunci. Amma dan sun yi aiki da constitution sun ajiye littafin Allah a gefe, wannan sunansa al-istibdal. Wannan sunansa al-istibdal. Shi kuma al-istibdal ba kafirci ba ne mai fitarwa daga musulunci. To kun ji gabar sabanin mu da 'yan Boko Haram. Mu muna ganin shugabannin Najeriya mustabdilina ne ba mubaddilina ba ne. Sun ɗau constitution suna aiki da shi, amma ba su jingina shi zuwa ga Allah ko addinin musulunci ba. Don haka ba arna ba ne, ba su yi ridda ba, ba kafirai ba ne. Amma da sun ce constitution ɗin Najeriya daga Allah yake, da sun ce constitution ɗin Najeriya manzan Allah ne ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, to kaga wannan shine at-tabdil, to sun halatta aiki da shi kenan. Allah ya sa muna fahimta jama'a. Dan haka al-mustahillu huwa al-kafir, wanda ya halatta ai aiki da constitution ɗin da ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, shine kafiri. Da haka shugabannin Najeriya sun halatta aiki da constitution ko ba su halatta ba? Wa zai ba mu amsa? Mu ga jama'a sun gane karatu ko ba su gane ba. Wa zai ba mu amsa? Barin ba mu amsa, ba su halatta ba. Ba za su taɓa halattawa ba sai sun ce constitution ɗin Najeriya daga Allah yake. Allah ne ya ce a aiki da constitution ɗin Najeriya. To a lokacin shine istahallu al-hukma bi ghairi ma anzalallah. To a lokacin ne za mu ce sun halatta yin hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar. Amma dan sun ajiye shari'a sun kawo constitution, har yanzu ba su halatta aiki da constitution ba. Dan sun rubuta, har yanzu ba su halatta aiki da constitution ba. Dan sun ce a zo a yi aiki da constitution, har yanzu ba su halatta aiki da constitution ba. Ina ba da muna fahimta yawan musulmi, wannan ƙadiyya ce ta aƙida mai tsadar gaske, wani filin daga ne tsakanin ahlus sunna da khawarij, wani filin daga ne da aka yi gumurzu tun a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi gumurzu tsakanin ahlus sunna na masu nagartacciyar aƙida ta Qur'ani da hadisi da kuma khawarijawa waɗanda suka zo suka kafurta duk wanda ya aikata saɓan Allah. Suka ce wanda ya sha giya arne ne, wanda ya yi zina arne ne. Aka ce me yasa? Suka ce ai duk wanda ya aikata saɓan Allah aikata saɓan Allah daban, halatta saɓan Allah daban. Masu aikata saɓan Allah ba sa halatta saɓan Allah sai idan sun ƙudirce cewa aikata wannan zunubi halal ne, ƙudiri ne na zuci. Ba na karanta maganar Ibn Taymiyyah ba, ga maganar Shankiti, Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahi Al-Qur'ani bil Qur'an. Mu duba mu ga a ƙarƙashin Suratu Shura a shafi na 728.
Bari ku gani, shafi na 728. Gashi nan. Ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Imam Muhammad al-Amin al-Shanqiti alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai ya ce ma dallat alaihi hadhihi al-ayatu al-karimatu min anna makhtalafa fihi an-nas min al-ahkami fa hukmuhu ila Allah wahda la ila ghayrihi jaa muwaddahan fi ayatin kathiratin. Yace abin da wannan ayar take nunawa na cewa duk abin da mutane suka yi saɓani akai, to hukuncin yana wurin Allah, kuma da hukuncin Allah ya wajaba a yi aiki ba da hukuncin wani Allah ba. Yace wannan ayoyi da yawa sun tabbatar da wannan magana. Yace fal ishraku billahi fi hukmihi kal ishraki bihi fi ibadatihi. Yace sanya wa Allah abokin tarayya a cikin hukuncinsa daidai yake da sanya wa Allah tarayya a cikin ibadarsa. Qala fi hukmihi, ya ce Allah ya ce a cikin hukuncinsa wala yushriku fi hukmihi ahada. Allah ya ce wala yushriku, Allah bai sanya wa kansa kishiya ko abokin tarayya ba fi hukumihi a cikin hukuncinsa ahadan wani, ba wanda Allah ya riƙa a matsayin abokin tarayya gare shi cikin hukunce-hukuncensa. Allah kaɗai yake tsaga hukunci ya saukar zuwa ga bayinsa. Yace wa fi qira'ati ibn Amir min as-sab'a wala tushrik fi hukmihi ahada bi sighatin nahi, kada ka sanya wa Allah kishiya a cikin hukuncinsa. Sai ya ce wa qala fil ishraki bihi fi ibadatihi, kama yanda Allah ta'ala ya faɗa game da sanya masa abokin tarayya cikin ibadarsa. Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, duk wanda yake fatan ya haɗu da Allah salin alin, falyamal amalan salihan, to yayi aiki irin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta ya zo da shi. Sai Allah ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya sanya wa Allah kishiya a cikin ibadarsa. Sai Muhammad al-Amin Shankiti ya ce fal amrani sawa'un, waɗannan abubuwa guda biyu daidai da daidai suke, kama tara idahahu, kama yanda ka ga na fayyace maka lamarin nan insha Allah, kuma zaka samu ƙarin bayani nan gaba. Sai ya gaba ya ce wa bidhalika ta'lam, da wannan ne zaka gane annal halala huwa ma ahallahu Allah, lallai halal shine abin da Allah ya halatta, wal harama huwa ma harramahu Allah, lallai haramun shine abin da Allah ya haramta, wad dinu huwa ma shara'ahu Allah, lallai addini shine abin da Allah ya shar'anta. Sai ya ce fa kullu tashri'in min ghairihi batil, ya ce duk wani constitution da za a kafa wa mutane min dunihi ba daga Allah ba, min ghairihi, wani constitution da za a kawo wanda ba daga Allah ba, ba littafin Allah ba, ba sunnar Manzon Allah ba, batilun, maganar banza ce, shirme ne. Sai ce wal amalu bihi badala tashri'illahi inda man ya'taqidu annahu misluhu aw khairun minhu kufrun bawahin la niza'a fihi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji magana ta malamai. Ina 'yan Boko Haram? Ina waɗannan tsinannu 'yan Boko Haram? Eh, suna ina? Akwai wasu na taɓa ba da labarinsu, wasu 'yan Boko Haram da suka zo nan, suka zo wai za mu tattauna da su. Sun fito daga ariyar Mina, ina ganin daga Mina suke ko daga Niger State. Kun san wannan ariyar akwai 'yan Boko Haram a wannan ariyar sosai da sosai. To amma jahilai ne, na rantse muku da Allah, jahilai ne fitik, 'yan iskan gari ne wallahi tallahi, ba su da kataɓus. Idan aka shiga filin ilimi, idan ana neman hujja da dalili, wallahi tallahi ba su da tacewa, ba su da tacewa, ba za a iya wata tattaunawa da su ta ilimi ba. Ina ba muna fahimta yawan musulmi. Suka zo na kwaso littattafai na zauna da su, ni ban san 'yan Boko Haram ba ne. Na yi musu bayani, na ɗauka dai matasa ne dai Ba su gane abin da ake magana ba. Wallahi na ce to ga waɗannan matasan, bari dai in yi ƙoƙari in ceto su, in ƙwato su daga wannan muguwar aƙida. Na zauna ina ta musu bayani cewa eh, ana aiki da constitution a nan Najeriya, ba Ƙur'ani bane, ba hadisi bane. Amma abin da malamai suka ce, wal amalu bihi, aiki da constitution, badala tashri'illah, a ajiye Ƙur'ani da shari'ar musulunci a gefe, a ɗauki constitution ana aiki da shi, kafirci ne, amma inda man ya'taqidu annahu misluhu aw khairun minhu. Yana zama kafirci mai fitarwa daga musulunci a wajen wanda ya ce constitution daidai yake da shari'ar musulunci, ko ya ce constitution ya fi shari'ar musulunci dacewa da al'ummar Najeriya, ko kuma ya ce constitution aiki da shi halal ne. Ina ba muna fahimta. To wannan shine ya kafurta. Amma iyakacin zallar aiki da constitution ba tare da an ce daga Allah yake ba, ba tare da an ce ya fi shari'ar musulunci ba, ba tare da an ce daidai yake da shari'ar musulunci ba, wannan baya fitarwa daga musulunci. Shi yasa har yanzu babu wani shugaba musulmi da ya taɓa jagorancin Najeriya muka ƙudirce a zukatanmu cewa ya kafurta saboda kawai yana aiki da constitution. Wannan aƙida ce ta 'yan Boko Haram, kuma wallahi tallahi ba sa iya kare ta ilmanci, ba sa iya kare ta ilmanci. Jama'a, wannan babun mu bar shi kada ya cinye mana lokaci. Akwai littattafai da yawa nan ma, ga Ibn Usaimin, ga Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, shi ma nan cikin Sharh Riyadus Salihin, shi ma yayi dogon bayani mai mahimmanci akan wannan shubuha ta 'yan Boko Haram. Da haka mu batta, mai yiwuwa ko wani ɗan Boko Haram ɗin zai kira mu, mai yiwuwa muka zo ɓangaren kiraye-kiraye, mai yiwuwa wani ɗan Boko Haram ɗin ya kira. To a nan sai mu zauna mu feɗe zare da abawa, insha Allah ta'ala mu yi cikakken bayani. Amma mu ajiye wannan gabar kada ta cinye mana lokaci. Mu tafi idan aiki da constitution zai iya zama kafirci mai fitarwa daga musulunci a halaye guda uku da suka gabata. Idan aka ce constitution yana daidai da shari'ar musulunci, ko aka ce constitution ya fi shari'ar musulunci, ko aka ce constitution ɗin Najeriya Allah ne ya saukar da shi daga sama. To a wannan yanayi guda uku, aiki da constitution zai zama kafirci babba mai fitarwa daga musulunci. Amma idan aka yi aiki da constitution ba tare da waɗancan yanayi guda uku da suka gabata ba, to wannan kafirci ne ƙarami wanda baya fitarwa daga musulunci. To menene matsayarmu game da shugabannin da suke aiki da constitution, masu aiki da democracy? Menene matsayinmu game da shugabannin demokaradiyya? Ya bayyana cikin bayananmu da suka gabata cewa la nara kufrahum, la nukaffiruhum, ba ma kafirta su sai idan an samu shugaban da ya ce constitution ɗin Najeriya Allah ne ya saukar da shi daga sama, to wannan arne ne, ya kafirta. Ko ya ce constitution ɗin Najeriya shine mafi alkhairi sama da shari'ar musulunci, wannan ya kafirta. Ko ya ce constitution ɗin Najeriya daidai yake kunnen doki da shari'ar musulunci, wannan ma ya kafirta. Amma zallar aiki da constitution, wannan baya fitar da mutum daga musulunci. Ya ajiye Qur'ani da hadisi da shari'a a gefe, eh, yana aiki da constitution, eh, ya kafurta, ya fita daga musulunci? A'a, bai kafurta ba, bai fita daga musulunci ba. Ina ba muna fahimta, yan musulmi. Haka za mu ga yadda al'amuran za su kasance nan gaba, saboda na san akwai 'yan Boko Haram ɗin suna nan a ɓoye, amma za ku ji su lokacin kiraye-kiraye, za ku ji za su bayyana, za su bayyana. To mu menene matsayarmu game da demokaradiyya? Duk abin da demokaradiyya ta zo da shi wanda ya ci karo da shari'ar musulunci, to ba da mu ba, ba da mu ba. Bahaushe ya ce gaɗa a makwantai.
Ba da mu ba. Duk wani umarni da za a yi mana na saɓan Allah, a yi mana umarni a ce mu saɓa wa Allah, to wannan ba za mu taɓa yadda mu yi biyayya ga wani wajen saɓan Allah ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu biyayya, babu da'a ga duk wanda yayi umarni a saɓa wa Allah. To kun ji yadda ka'idar take. Duk wanda ya umarni ya ce a saɓa wa Allah, to wannan ba za a yi masa biyayya ba har abada. Da haka constitution ɗin Najeriya duk inda yayi mana umarni da saɓan Allah, to la sam'a wa la ta'a. Ba za mu taɓa yin biyayya ga constitution ɗin Najeriya inda ya ce a saɓa wa Allah ba. Yanzu idan constitution ɗin Najeriya ya ce a yi auren jinsi, ko constitution ɗin Najeriya ya rubuta cewa a cikin constitution ɗin akwai damar abin nan mace ta auri mace, ko a cikin constitution ɗin Najeriya akwai damar kaza, ko akwai damar mutum ya auri sama da mata huɗu, to wannan duk ba za mu yi biyayya da duk wata ƙa'ida ko wata doka wacce ta ci karo da addinin musulunci ba. Kowane ne ya kafa ta, kowane ne ya zo da ita, in dai ta ci karo da addininmu na musulunci za mu ajiye ta a gefe. Kun ji ɗaya kenan ko kun ji biyu? To na uku shine, menene hukuncin yin zanga-zanga a mahanga ta addinin musulunci? Wace irin fatawa malaman musulunci suka bayar? Idan constitution ɗin Najeriya ya zo da cewa a yi zanga-zanga, idan constitution ɗin Najeriya ya ce wa talakan Najeriya duk lokacin da ka ji matsi to kawai ka zo ka yi zanga-zanga, a ɗauki tuta a rubuta a ka abin nan a katako da kwali a dinga yawo a titi ana ɗagawa, in kun ji wuya to ku fito zanga-zanga. Idan constitution ɗin Najeriya ya ce mana in mun ji wuya mu fito zanga-zanga, ba za mu yi aiki da constitution ɗin Najeriya ba sai mun biya littafin Allah, mun biya shari'ar musulunci, mu gano abinda constitution ɗin nan ya ba mu dama ya halatta a addininmu na musulunci ko bai halatta ba. Idan constitution ya ba mu dama game da abin da muka tarar halal ne a cikin shari'ar mu ta musulunci, to za mu yi aiki da shi saboda addinin musulunci ya halatta mana. Amma idan muka tarar addinin musulunci bai yadda da wannan abin da constitution ya ba mu dama ba, to babu yadda za a yi murungumi abin da ya ci karo da umarnin Allah, ya ci karo da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, a gurguje bari mu karanta waɗannan fatawoyi ku ji hujjoji da dalilai da manya-manyan limamai na ahlus sunna na wannan zamani suka kawo wajen bayanin cewa zanga-zanga haramun ne, haramun ne, haramun ne a mahanga ta addinin musulunci. An kira ta ta lumana ko ba a kira ta ta lumana ba? An ce wai zanga-zanga ta lumana, ƙarya ne, ƙarya ne, babu wata zanga-zanga ta lumana, duk ƙarya ne. Da ta lumana da kuma wacce ta tsiya-tsiya ɗin, duk haramun ne a addininmu na musulunci. Ga Imamu ahli sunnati wal jama'a, shi za mu fara karanto fatawarsa, wato samahatu Sheikh Abdulaziz ibn Baz alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa, Allah ta'ala ya gafarta masa. A cikin majmu' fatawa wa maqalat Sheikh Abdulaziz ibn Baz, idan ka duba juz'i na 8 a shafi na 245, ga tambayar da aka yi wa Ibn Baz, ga kuma amsar da ya bayar. Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, ina so in warware muku tsakanin ahlus sunna na gaskiya da kuma 'yan saroriya. Zan nuna muku fatawoyin 'yan saroriya, duk da cewa yanzu ƙananan ne suka fara fitowa social media, ƙanana matasan ne, matasa cikin 'yan saroriya su ne suka fara fitowa social media suna halatta zanga-zanga. Amma manyan na san tsoro suke ji, suna tsoron haɗuwarmu da su, sun san karanmu da su ba zai musu daɗi ba. To amma yaran matasan da ke ba san ciwon kansu ba, su ne suka fito suna rubuta wannan a social media. Zan nuna muku, zan ba ku misali na ƙananan yaran da suka fito yin social media.
To amma ina so in yi maganin abin saboda in yi tsawa in hana manyan fitowa. Idan na yi wannan tsawar akan ƙananan, to na san manyan duka za su sha jinin jikinsu kuma za a samu sauƙi, ba za su fito su yi wannan fatawa ta halaccin zanga-zanga ba. Ga tsawar da zan yi, zan karanto fatawoyin manya-manyan malamai ahlus sunna na wannan zamani, kai a immatu ahlus sunna, jagorori na ahlus sunna, manya-manyan limamai na sunna na wannan zamani, waɗanda babu yasu a faɗin wato duniya ta ahlus sunna na wannan zamani. A samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, na faɗi inda wannan fatawa tasa take. Ga tambayar da aka yi masa, aka ce masa: halil muzaharat ar-rijaliyya wan nisa'iyya ضد الحكام والولاة تعتبر وسيلة من وسائل الدعوة؟ Aka tambayi Ibn Baz, aka ce masa, wai fitowa zanga-zanga, zanga-zanga da maza ne za su fito ko mata ne za su fito a yi saboda ana cikin wani matsi ko tsanani ko kunci, a yi wannan zanga-zanga ga shugabanni a bayyana musu wato wata damuwa da talaka yake ciki, wannan ya halatta addinin musulunci? Hal tabaru wasilatan min wasa'ilid da'wa? Yanzu wannan hanya ce ta gyara al'amura, hanya ce ta saita yanayi a fito zanga-zanga? Wa hal man yamutu fiha yu'tabaru shahidan fi sabilillah? Wanda ya mutu a irin wannan zanga-zanga za a lasafta shi a matsayin shahidi ne? Ya zanga, me hukuncin wanda ya mutu a wajen zanga-zanga? Fa ajaba rahimahullah, sai Ibn Baz ya ba da amsa, ya ce: la ara al muzaharat an nisa'iyya war rijaliyya min al ilaj. Ibn Baz ya ce ba na ganin fitowa zanga-zanga, mata ne za su fito ko maza ne za su fito, ba na ganin wannan a matsayin hanya ta warware matsala. Yace walakinnaha min asbabil fitan. Haƙiƙanin lamari shine fitowa zanga-zanga ɗan ba ne na fitina, na fitintunu waɗanda ba a san iyakacinsu ba. Fitowa zanga-zanga shine ɗan ba da za a ɗiga, wato idan ana so a haifar da tarzoma da fitina, fitintunin da ba a san iyakarsu ba, to kawai a fito zanga-zanga. Fitowa zanga-zanga akwai sharri da yawa a cikinsa. Ya ce walakin na min asbabil fitan, fita zanga-zanga wasu sabuba ne da suke haifar da fitintunu a cikin al'umma. Wa min asbabi shurur, ya ce fitowa zanga-zanga wani abu ne da yake dasa sharri a cikin al'umma. Wa min asbabi zulmi ba'd nas, wani abu ne da yake kawo zaluntar mutane, wasu su yi zalunci. Wa ta'addi ala ba'd nas bi ghairi haqq, fitowa zanga-zanga abu ne da yake wato ɗaurewa ta'addanci gindi da zalunci. Kaga ana karya shagunan mutane, ana sata, ana karya 'yan kasuwa, ana shiga gida a yi sata, a yi fyaɗe, a yi kaza. Da an fito zanga-zanga sai kaga komai ya lalace, sai kaga komai ya ƙwace. Kuma amma da an fito wannan ta lumana ɗin, kafin awa 2, awa 3, sai kaga komai ya lalace, sai kaga ɓata gari sun samu dama, ana fasa shaguna, ana kwasar kayan abinci, ana daka wawa akan shagunan 'yan kasuwa, ana abin haura gidaje, ana sata, ana ƙwace a hanya. Sai kaga ɓata gari sun samu damar wato yin ɓarnar da za a zauna lafiya ba a fito zanga-zangar ba a shekara 20 ba za su iya yin ɓarnar da za su yi a minti 15 ba. Ya ce walakin nan asbabar shar'iyya al-mukatabatu wan nasiha. Ya ce idan ana so a ba hanyar da shari'a ta zo da ita wajen cin gyaran shugaba da nuna wa shugaba cewa al'umma suna da wani korafi ko suna da wata damuwa, to ana yi ne a rubuce.
Ko a nemi wanda zai iya shiga har wajen wannan shugaba ya gaya masa, sai a gaya masa, a ce a gaya wa shugabanni, a gaya musu damuwar talakawa, a isar musu da bukatunmu, a gaya musu damuwarmu. Da haka wannan shine abin da shari'ar musulunci ta tanada. Yace bi turuqis silmiya, ta hanyoyi na lumana, amma ba fitowa zanga-zanga ba. Yace haka za salaka ahlul ilmi. Ibn Baz ya ce haka malamai suke yi. Wa haka za ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Baz ya ce haka ma sahabban manzon Allah, Allah ya kara musu yadda, su ma ba sa ganin fitowa zanga-zanga, suna ganin dai a samu wani mai daraja, wani babban mutum ya samu shugaba ya gaya masa ƙorafe-ƙorafen mutane, ya gaya masa kuma abin da yake damun al'umma. Wa atba'uhum bi ihsan, hakanan wanda duk suka bi sabon manzo Allah bisa ga kyautatawa, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wannan shine tafarkin su. Bil mukataba wal mushafaha, suna rubutu ne su aika wa shugaba, ko kuma in sun samu damar keɓancewa da shugaba su gaya masa koke-koken al'umma, su gaya masa wato ƙorafin al'umma, su gaya masa kuncin da al'umma take fama da shi ko damuwa. Ya ce ma'al amir wa ma'al sultan, tare da shugaba ko jagora ko gwamnati. Wal ittisal, ya ce haka nan kira ta waya, wal munasaha, da yi masa nasiha a keɓance, wal mukataba lahu, a yi rubutu a aika masa, duna tashir il manabir. Ibn Baz ya ce ba tare da an hau kan mimbari an yi wa gwamnati dirar mikiya ba. Duk wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Ko demokaradiyya ta zo da shi, sai mu ce musuluncinmu da karantarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yadda da wannan tafarkin ba. Da haka mu kuma duk abin da demokaradiyya ta zo da shi ya ci karo da addininmu na musulunci, to yarwa muke a bola. Ya ce a haukan mimbari ana bi annahu fa'ala kaza, ai shugaba yayi kaza, wa sara minhu kaza, shine ma yayi kaza. Yace duk wannan bai halatta ba. Yace wallahu almusta'an. To mu je Muhammad ibn Salih al-Usaimin, ga Ibn Usaimin as-sa'il, ga tambayar da aka yi wa Ibn Usaimin. Wannan fatawa ta Ibn Usaimin tana cikin Al-Jawabul Abhar li Fuad Suraj a shafi na 75. Gashi abinda Ibn Usaimin ya bada amsa, yace hal tu'tabaru al-muzaharat wasilatan min wasa'il ad-da'wa al-mashru'a? Wai fita zanga zanga hanya ce ta kawo gyara a cikin al'umma? Fa ajaba rahimahullah, sai Ibn Usaimin ya bada amsa shi ma, yace alhamdulillahi rabbil alamin, yace dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, da sahabbansa da wanda da suka bi su da kyautatawa. Yace amma ba'du, yace bayan haka, fa innal muzaharat amrun hadithun, fita zanga zanga wani kagaggen al'amari ne, lam yakun ma'rufan fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallama, abu ne wanda ba sananne ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala fi ahdil khulafa'ir rashidin, ba a san zanga zanga ba a zamanin sahabbai da tabi'ai, wala ahdi sahaba, haka nan zamanin sahabbai. Thumma inna fihi min al-fawda wash-shaghab ma yaj'aluhu amran mamnu'an. Sannan fita zanga zanga akwai barna da ta'addanci da yake faruwa, wanda wannan barna da ta'addanci da ake yi lokacin fita zanga-zanga shi zai sa zanga-zanga ta zama haramun a addinin musulunci, saboda dama ce ga mabarnata su kai farmaki akan dukiyoyin mutane da mutuncinsu. Yace haisu yahsulu fihi taksiru zajaj wal abwab wa ghayriha, wa yahsulu fihi aidan al-ikhtilat, ikhtilat ar-rijal bin nisa. Yace aka fito zanga zanga za a yi ta karya abubuwa, ana fasa gilasai, ana karya wa mutane ababen hawa, ana daka wawa akan dukiyoyin mutane.
Wa yahsulu fihi al-fawda, za dai a samu wato rikici sosai da barna. Wa ikhtilatir rijali bin nisa, maza za su cakuɗu da mata, za a samu wannan barna. Wa shababu bi shuyukh, matasa da magidanta ko da dattijai. Wa ma ashba min al-mafasid wal munkarat, da abubuwa na barna sosai da abubuwa waɗanda suka ci karo da addinin musulunci. Sai ya ce walidhalika, saboda haka nara, muna ganin annal muzaharat amrun munkar. Ibn Usaymin ya ce muna ganin fita zanga-zanga wani al'amari ne wato mai muni. Wa ansahu shabab alla yattabi'u sabila an yattabi'u sabila man salaf. Ina nasiha ga matasa cewa su bi tafarkin magabata. Fa inna Allah azza wa jalla asna ala al-muhajirin wal ansar, Allah yayi yabo ga sahabban manzon Allah mutanen Madina da na Makka. Wa asna ala alladhina tabauhum bi ihsan, Allah ya yabo waɗanda suka bi su bisa ga kyautatawa. To ga fatawa ta uku ta Sheikh Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wannan fatawa ta Sheikh Nasiruddin Al-Albani ita ma daidai take da fatawoyin da suka gabata. Al-Albani yana cewa hadhihi at-tadahurat al-urubbiyya. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce fita zanga-zanga wani abu ne wanda aka ɗauko shi daga ƙasashen Turai, summa taqlidiyya min al-muslimin, abu ne wanda musulmi suka aro shi daga wajen Turawa arna. Laysat wasilatan shar'iyya li islahil hukm, ba wani abu ba ne wanda shari'ar musulunci ta yadda da shi ko ta zo da shi. Wa bittali kuma mawa islahul mujtama, bare a ce za a yi amfani da shi wajen gyara wato gari ko gyara ƙasa ko kawo gyara cikin abubuwan da aka samu matsala. Yace wa min huna yukhti'u kullu jama'at wa kullu al-ahzab al-islamiyya. Yace daga nan zaka gane kuskuren ƙungiyoyi na addini da suke wato zaton cewa zanga-zanga wata hanya ce ta kawo gyara cikin al'amura. Yace la yamlikuna maslaka annabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi taghyir al-mujtama, ba sa aiki da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan gyara ƙasarsu ko gyara al'ummarsu. La yakunu taghyir al-mujtama fi an-nizam al-islami bil hutafat was-sayhat wa bit tadahurat. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce ba a gyara gari ko a gyara ƙasa ta hanyar zanga-zanga ko ɗaga kwali ko ihu ko shirman banza ko yawo akan titi. Duk wannan ba shine hanyar kawo gyara ba. Wa inna ma yakunu zalika ala sabr, ana kawo gyara ta hanyar haƙuri, ala basil ilm, wajen haƙuri wajen yada ilimi bainal muslimina, tsakanin musulmi, wa tarbiyatihim ala hadha islam, da kuma yada addinin musulunci da tarbiyyantar da mutane akan musulunci, hatta tu'ti hadhihi tarbiyatu ukulaha, har akai ranar da wannan ilimi zai yi tasiri a cikin al'umma, ya gyara al'umma, ya saita ta, ya gyatta ta, walau ba'da zamanin ba'id, ko da kuwa wannan zai ɗau lokaci mai tsawo, to amma ita ce hanyar da shari'a ta zo da shi. Yace fal wasailu tarbawiyya fi shari'a al-islamiyya tukhalifu kull al-ikhtilafat عن الوسائل التربوية في الدولة الكافرة ko fi الدول الكافرة. Yace yanda addinin musulunci ya zo da tsarin kawo gyara daban da yanda ƙasashen arna suka tanada don kawo gyara. Yace wali hadha aqulu, Albani ya ce saboda haka nake cewa bi ikhtisar, a taƙaice, anil muzaharat allati taqa fi ba'd al bilad al islamiyya, zanga-zangan da ake yi a wasu ƙasashe na musulmi, aslan hadha khurujun an tariqil muslimina, ya ce wannan fita ne daga tafarkin musulmi, wa tashabbuhum bil kafirina, kuma kamanceceniya ne da arna. Wa qad qala rabbul alamina, kuma ubangijin talikai ya ce wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. To kun ji, bari mu takaita da waɗannan fatoyin guda uku: Ibn Baz, Ibn Usaimin, Sheikh Nasiruddin Al-Albani. To mu koma mu ga abin da waɗannan matasa suke yaɗawa. Na yi ta ƙoƙarin sako Malam Habibu, amma mun samu matsala, abin bai sami yiwuwa ba. Ga ɗan autan maja, ɗan autan maja, za mu ma raddi, mi ma tsawa, saboda kai aiko ka aka yi. Idan ka zo ka yi muka barka, to manyan naka za su fito. Ina ba da muna fahimta. To da haka kana fitowa kai muka rafke ka da hujja da dalili da waɗannan fatawoyi na malamai, muka tona ma asiri, muka tabbatar da tafarkinku na ikhwan wanda kuke koya a wajen malamanku bai da alaka da abin da malamai suka rubuta cikin littattafai, bai da alaka da fahimta ta Ahlus sunna. To a nan ne jama'a za su gane cewa lallai ku ɗin wato ba ku da alaka da sunna ɗin, kuma ba ku da wato rabo cikin riko da ita ko aiki da ita. Ga ɗan autan maja. Ban sani ba jama'a za ku iya karanta rubutun nasa, barin karanta mu. Ɗan autan maja ne, Kabiru Bashir Abdulhamid, ya ce zanga-zanga ba haramun ba ce. Allah, ɗan autan maja, zanga-zanga ba haramun ba ce? Waye ba da fatawar? Uban waye baka fatawar? A wajen wani malami ka samu wannan fatawa cikin malamai Ahlus sunna? Ibn Baz, Ibn Usaimin, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Salih Al-Fawzan? Wane ne ba da fatawar? A gidan uban wa ka samo fatawar cewa zanga-zanga ba haramun ba ne? Waye ba da wannan fatawa? Za ka iya gaya mana uban waye gaya ma? Ya ce zanga-zanga ba haramun ba ce. Yadda demokrasi take lalura, haka ma zanga-zanga tsarin mulki ya bayar da dama mutane su fito. Kaji mahaukaci. Wai demokrasi take lalura. Lalura a wajen wa? Lalura a wajen wa? Demokrasi ba lalura ake cewa, demokrasi kafirci ne. Ba ma yi, ba ma ciki, ba ma demokradiyya, ba ma cikinta, tunda ba ta ruwanta da Allah, ba ruwanta da musulunci, mu ma ba ruwanmu da ita. Ana maganar shugabannin da suke aiki da demokradiyya ko suke zuwa ta hanyar demokradiyya, menene hukuncin shari'ar musulunci a kansu? Sun kafurta ko ba su kafurta ba? Wannan shine kawai mu abin da za mu tattauna game da demokradiyya. Kuma mun ji bayani cewa matuƙar ba su jingina wannan demokradiyya tasu sun ce daga Allah take ba, to ƴan uwanmu ne musulmi, ba su kafurta ba. Amma wannan abu da suke aiki da shi ya ci karo da littafin Allah, ya ci karo da shari'ar musulunci, kuma tsari ne na arna, tsari ne na kafirci. To me lalura ana? Me ake kira lalura? Kana nufin su ci gaba? Kana nufin kana ba su fatawar cewa su ci gaba da aiki da wannan tsari na kafirci? Wa ya baka wannan fatawar? Ina ba da muna fahimta. Wai wannan yaron ne wai shine yake rubutu wai abin nan, wai Kabiru Bashir Abdulhamid, wai shine wai a abin nan a Facebook wai yana faɗin wai hukunci ba tare da wata maganar wani malami, wai shi ma wai ya isa ya ba da fatawa. Kai, Allah ya tsine wa Saruriya. Ƴan Saruriya ai ba ƙananan ƴan iska ba ne. Raina addini dai da raina shari'ar musulunci. Wai ɗan iskan yaron nan, wai wannan ɗan iskan yaron wai shine wai zai dinga rubuta fatawa wai a abin nan a Facebook. Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri. Haka ma ɗayan wani wane ne, Musa Muhammad ɗan Kwano, wannan yaron wanda suka zo nan munazara shekarar da ta wuce, sun zo waje na nan har cikin wancan markaz ɗin namu inda muka taso, sun zo munazara, an yi munazara da su, jama'a sun ga yadda wannan munazara ta kasance a wancan lokaci. Da haka a Malam Habibu, idan zaka shigo sai dai ka kira mu kawai. Eh, Malam Habibu, sai dai ka kira mu WhatsApp call, sai mu ɗaga ma kira WhatsApp call. Eh, ka kira mu WhatsApp call sai mu ɗaga ma kira. To, kafin Malam Habibu ya hau, a muna da ‘yan mintuna. To, gashi nan, bari mu ji. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, bismillah, muna jinka.
Hayyakum Allah shi.
Barakallahu fikum. Bismillah.
Malam, karatu ya yi kyau ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya karɓa. Ya zama haske ga zukatan waɗanda kai matashi ya farko da su da ma na biyun, musamman ma'ana na nufin ɗan Boko Haram da suke da aƙidu na kafarta shugabanni, musamman na demokuraɗiyya, a musu kuɗin goro duka aka kafarta su. Malam ya kawo karatuka da Shehul Islam Ibn Taymiyyah, kuma wadatu da ishara ga wasunsa tare da ya ambata ya karanto daga tafsirin Muhammad al-Shafi'i. Abin da yake tabbatar da cewa na shugabannin ba za ka kafirta su ba da dalili na ilimi. Sai a wannan halaye guda uku da malam ya karanto, shine ya zama ga su suna hukunci, suna tafiya da tsarin demokuraɗiyya, kuma suna masu kudurta shi ya fi dacewa ba tsarin Allah ba, ko kuma sa'a da sa'a suke da Allah, ko kuma suka halatta. Allah ya saka da Allah, Allah ya saka da alkhairi da wannan karatu mai muhimmancin gaske da ya zama wajibi al'ummar musulmi su riƙe shi domin mayar da martani ko kuma kawar da shubha ga ɗan Boko Haram da ya zabu da wannan rarraunar shubha. Gaba ta biyu, masu halatta zanga-zanga waɗanda suke ganin cewa zaunan ta musu kaɗan a wannan ƙasar, dole a tashi tsaye, suke kuma halatta ta da hujja ba ta shari'a ba. Lokacin da muka ce zanga-zanga da bori wa shugabanni baya halatta, ai karantowa kai daga littattafan musulunci, karantowa kai daga Qur'ani, karantowa kai daga sunna. Ba ce muka ce babu kyau bore da zanga-zanga ga shugabanni ba saboda tsarin demokuraɗiyya bai yadda ba, balle ka ce mana a'a ya yadda. Mu ba haka muka ce ma ba. Mu ce muka ce tsarin bore ga shugabanni da zanga-zanga, wannan tsarin ba na Allah ba ne ba. Allah ya ce karo da na Allah, baya tafiya da shari'ar Allah. Muka kuma kawo dalili, Allah ta'ala ya yi umarni da duk inda shugaba musulmi ne to a masa shi, a masa biyayya, a yi haƙuri kuma kan kusakuransa, kan da abin da zai iya zakewa har na zalunci ga baki da wanda zai daga ɗan. Wannan shine abin da sunna ta gadar mana. Wannan shine abin da Annabi sallama ya hakurkurtar da al'umma, ya ba su haƙuri, ya ce musu su yi haƙuri. Annabi sallama ya ce al'umma ta, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ce fasbiru hatta talqauni ala al-hawd. Ku yi haƙuri da abin da za ku gani na asara, kamar da ya talqauna ba'di asaratan, bayana za ku ga san kai. Sai annabi ya ce to ku yi haƙuri. Da aka tambaya Annabi sallama, afala nunabizuhum, yanzu ba ma watsi da su ba, ma fito na fito da su ba, ba ma yi bore ba, irin wannan abin da al'umma ake zuga irin wannan abin da ake zuga al'umma ake zuga al'umma da shi. Sahabbai suka tambaya Annabi sallama, ba ma yi ba? Annabi ce la, kada ku sake ku yi, kada ku yi. Kai a wani gurin sahabban Annabi sallama kan kishi hadisi Abu Dharr suka tambaye shi, ka ba mu labari ya Rasulullah, da dai muka sadu da shugabannin da yamna'una na haqqana wa yas'aluna na haqqa, yas'aluna na haqqahum wa yamna'una na haqqana, suna so mu ba su nasu haƙƙin na ci da biyayya, amma su haƙƙin Na tausayi da aka sani daga shugaba, haƙƙinmu na ainihin to kula da addininmu da sauran haƙoƙin shugaba sun hana mu, kuma su suna so mu ba su nasu haƙƙin. Annabi sallama yake cewa addul haqq alladhi alaykum wa sallallahu alladhi lakum. Annabi sallama yake cewa addul haqq alladhi alaykum, ku ba da naku haƙƙin, ku naku haƙƙin da Allah ya dora ku bayar, ku sauke, kada ku fasa. Ji da biyayya gare su kan ku fasa. Wa sallallahu alladhi lakum, ku kuma abin da kuke ji wannan haƙƙin ku ne suka Allah ya ku roƙi Allah ya ba ku haƙƙi da suka hana ku, ku gani zai ba ku ko zai ba ku. Halin da muke ciki, ɗan uwa musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ni na mamaki a iya samun mai hankali, ba mahaukaci da yake kan bola ba, mai hankali kuma ya zaɓi ƙone-ƙone, ya zaɓi hauragiya, wai shi hanyar hauragiyan nan wai yana ganin ba za ta kawo masa mafita. Ya hanyar hauragiya da haura ma gaza za su iya kawo mafita? A fito mata da maza, yara da manya a cikin kan titi, wai a dinga cewa ba ma yi, ba ma yi, wai wannan hanyar za ta warware mana matsalar. Wai ta haka ne wai za mu kwato haƙƙin, sai a dinga zuga mutane ana cewa wai za su kwato haƙƙin su, wai za su kwato haƙƙin su, wai ba ku tashi tsaye ba, wai ko kwanta ba su taɓa ku ba. Shi Annabi sallama ce ya ce ku ba su nasu haƙƙin, ku na ku tambayi Allah. Da nassoshin shari'a muke tattauna matsalar. Ya kamata mutum in ya zo ya ce ba haka ba ne, bai kawo nassoshin shari'a. Amma mutum ya fike yana kawo ababen da suka ba dalili na shari'a, ko yin da cewa ai dimokuraɗiyya ta halatta, ta ce ai. Wai wani ya zo ya ce wannan wani ne na ga rubutunsa da yamman nan, wai yake faɗi cewa wai yadda muke yin dimokuraɗiyya bisa larura, to haka za mu yi zanga-zanga ma bisa larura. Kaga wannan gaba ɗaya raina shari'a inda shari'a yake a ne yake magana. Domin dole na san shari'a yake mai wa da martani. Waɗanda suka ce kada a yi bori, kada a yi zanga-zanga, kada a yi hauragiya, ai ba maganganun su ba ne ba. Sai suka ce Allah ta'ala ya ce ya yi rajul amru ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Cewa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isma wa ati wa in daraba dhahraka wa asqa malik. Cewa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addul haqq alladhi alaykum wa sallallahu alladhi lakum. Cewa suka ce har maganganun Allah da manzo suka kawo. Wannan shi ne dalilin shari'a. Al'umma musulmi, wallahi kin sarkin hanyar Allah ita ce fa ma'alin nan da kuke ci. Wai sai gobe ba za a fita hanyar Allah ba. Zulmatin ba fa fauka ba. Yaushe mutum zai zaɓa wa kansa wannan narkon? Yanzu idan hanyar Allah ba ta baka mafita ba, yanzu ta ce kan kana ganin za ta baka mafita? Wannan hadisan ba su baka mafita ba, biyayya da Allah da manzon sallama shi wannan hadisan idan ba su baka mafita daga matsalolin mu ba, to yanzu dan Allah kawai sai wancan da zai ba mu. Kaji masu huɗu suna nuna wa al'umma cewa halin da suke ciki wannan in ba su yi da gaske ba dole sai an zubar da shi. Ai ga jinin nan an zubar a su da mun gani. Malamin fa Allah ta'ala ya sa na rasa ɗan na ɗan sauka kaɗan kasu ko ka ba da labarin halin su da yadda ya zo su da ga harkar Libya ba wa ma har Libya an kuɗi bari, ga Syria, ga Yaman, ga birane nan na garuruwa na musulunci, garuruwa na ga su nan fata-fata da su sun jarraba ba su yi nasara ba. To kai mahaukacin ina ne za ka zo ka ce za ka bi ramin da an taɓa bi ba a yi nasara ba? Kuma ka bi wa waɗannan malaman da 'yan caji, wai al'umma ba suka kai, wai al'umma sun zo makogaro, wai ba mai tare su, wai ko dai ku kwanta a gida ku mutu da yunwa, ko kuma ku mutu a kashe ku da harsashi. Wai yana ba ku zaɓi, ko kun zauna a gida yunwa za ta kashe ku, Allah ba zai ciyar da ku ba, in kuma kun fito to shugaban ya su wai duk dai mutuwa ce, sai ka zaɓa ta wace hanya za ka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma waɗannan irin mutane su ne a Sudan, fitinan na faruwa su suke fara tsallakewa su gudu. Kai da kake musu iyo a Facebook kana sayan data 500 bashi ita ma wajen masu sayar da data duk da wakiya. Waɗannan masu manya-manyan rigunan tumbulan da kake gani a kan ana fara rikicin suna da kuɗin da su yi jirgi su tafi Turkiya su zauna. Irin halin Sudan, masu zuwa gurin zanga-zanga da aka tarar gaban gidan shugaban.